Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 30. To ba zan iya misalta yadda nake jin kaina ba, na dai san ban da lafiya, kuma bana jin daɗin zuciyata sosai. Ban bi kan Daɗi ba, duk da na san in ya ji ni shiru zai ji babu daɗi. To amma ina, ni ma bana jin daɗin balle na iya fuskantar sa. A falo na baro Mina, bata san ma shigowa ta ba, tana waya tana murmushi. Idan na ce ban yi kuka ba kamar na ƙaryata kaina ne, don na yi shi sosai. Sannan bacci ya ɗauke ni, ban tashi ba sai ƙarfe 1:30 na rana. Na yi mamakin baccin da na sai na ji ni wasai. Sallah ne kawai sannan na fito falo don ciki na ƙugin yunwa yake ni. Kin tashi kenan? Yo ni fa ba ma san kin dawo ba, sai dai da na zo na iske kina bacci. Daɗi ma har ya tashi hankalinsa, sai da na gaya masa kin dawo bacci ke, sannan ya ɗauka ma kin ɓata ne. Murmushin yaƙe ne na ce mata ban san ma na yi baccin ba wallahi, mamma bata dawo ba. Ina zama kan kujera Mina ta ce motar ce ta lalace a hanya, dole sai da Daɗi ya je ya ɗauko ta. Haruna ma baya nan. Jinjina kai na kura ina kallon TV na ƙoƙarin kauda abin da ke raina. Amma kin yi kuka da za ku rabu ko? Dafe kai na cikin takaici na ce, Mina, yaushe kika koyi wannan halin wai? Dole ki bar ni na huta. Dariya take daidai sadda sun mamma suka sallama ita da Daɗin. Muka amsa musu ina ansar jikar mamma ina mata sannu. Ta ce ya dai Janna? Idon ki ya ɗan kumbura. Ban dubi sashen da Daɗi yake ba na ce bacci ne mamma, bayan haka babu komi. Murmushin da ta yi sa na san bata yarda da magana ta ba, ta ce ki ce dai kukan rabuwa kai zan fi yarda da haka. Ni bari na je ne wanka, me aka dafa yau? Mina ta ce wannan sawurar wai dan butai. Ni wallahi na matsane shi. Daɗi bai ce mana komai bai wuce cikin mamma na mamma wucewa ta na ga kamar tsakanin nasa babu daɗi. Ban dai san menene ba, amma yanayin fuskokinsa ya nuna haka. Daɗin na wuce don cin abinci. Mina dai ta ce wallahi ba za ta ci shi ba. Ni dai ban ga aibin shi ba, ya sha zogale da albasa sannan ai masa miyar hanta da ƙwai. Ni kam ya yi mugun daɗi. Wallahi plate guda na handame ni kaɗai. Na sha exotic ƙarami guda, ji ne cikina da ƙyar nake numfashi ma. To bayan sallar magariba na gama karatun Alƙur'ani, mamma ta shigo ɗakin. Ta zauna gefen gadon mu, ni kuma na rufe Alƙur'ani na je na aje na dawo na zauna ina cewa mamma kamar baki da lafiya ko? Ko akwai abin da yake damun ki? Tsira min ido ta kurin na tsawon wani lokaci kafin ta riƙo hannuna cikin kula ta ce kar ki damu, lafiya ta ƙalau, bana dai jin daɗi ne yau ɗin. Ina mata kallon mahaifiyata ba zan iya ƙaryata ta ba, amma tabbas ba haka yake ba, ni ina ganin damuwa akan fuskar ta nace Allah ya warware komai to. Ta amsa da amin kafin ta nisa ta ci gaba da ce matsayin Mina na ɗauke ki Janna, duk abin da zai kawo miki farin ciki da ci gaba shi nake miki fatan sa. Shin a wannan yanayin da kike ciki me kika fi buƙatar yi, aure ko karatu? Don zaman ki haka ba zai yiwu ba. Shiru ne na ɗan lokaci kafin nan nisa na ce mamma a yanzu ban da plan ɗin aure gaskiya. Idan ma na ce zan yi satowa zan aura, shi kanshi wanda a da nake burin auren yana buƙatar samun hutu da nutsuwa, to balle ni da abubuwa suka min rubdugu. Wallahi mamma ban jin sha'awarsa yanzu kwata-kwata. Jinjina kai tai, kinan dai yanzu karatu kike so. Ta ɗaga mata kai ta sauke ajiyar zuciya ta ce gida kuma yaushe kika shirya komawa? Kaina ƙasa nake amsa mata mamma ban huce da su ba, bana jin sha'awar komawa yanzu. Duk sanda na tuna abin da suka yi min komi koma min baya yake, har yanzu ban jin nutsuwar komawa Kano. Abubuwa za su ta dawo min ne ƙarshe in kasa samun kwanciyar hankali, amma duk sanda na ji da kaina ina so in je zan sanar da ke sai mu je tare ko mamma na? Sai murmushi tana cewa insha Allah. Yanzu dai kina son medicine ko? Sosai ma ina so in ganni kamar ke mamma. Dariya ta tana miƙewa, ta so mu je, Daɗi na son ganin ki to. Muguwar faɗuwar gaba na ji haka nan na miƙe na biyo ta. Har zuciyata na tashi duk abin da zai haɗa mu, amma na san ban isa in ce ba zan je ba. Yusuf yake kallo ya miƙe kafafunsa saman glass table ɗin da ke tsakiyar falon shi. Ƙananan kaya ne masu taushi a jikinsa, sun yi masa kyawu, ba za ka ce ya shekara 50 ba da wani abu ba. Jikinsa na da kyawu. Muna shigowa idansa cikin nawa ne saurin ɗaukewa. Na zauna ƙasa ina gaida shi, maimakon in ga mamma ta zauna sai kurin ta shige cikin bedroom ɗin ta barni da shi. Kin mance ɗazun na ce ki saman nan ko? Ban kalle ba kaina a sadda na ce na mance, ka yi haƙuri. Oke yayi. Kun yi magana da mamman naku? Kaina na ɗaga ya ci gaba da cewa makarantar da kika cike sun baki admission. Duk da daɗin da na ji sai na danne ban masa dariya ba. Na dai ce masa aiko na ji daɗi sosai, na gode Daɗi. Ba haka so ba duk da ban dube shi ba. Ban ga kina murna ba. Yaƙi na amsa mashi da na yi murna sosai ma, yaushe zan fara zuwa? Sai an yi shirye-shirye tukuna, yanzu dai zan fara miki registration da duk abin da ya kamata. Gobe da safe Mina za ta raka ki sai ki yi foto ko? Godiya ne masa sosai yake cewa kar ki sake min godiya, kamar haƙƙina ne na sauke tunda alƙawari na ɗauka akan hidimar karatunki da ke kuma kanki. Ki ɗauka dole na ne. Jinjina kai ne sannan na ce to Daɗi zan iya tafiya? Murmushi yana kallo na, tun yanzu ba za ki taya ni fira ba? A raina na ce fira? Firar ta ci ƙaniyanta. A fili kuma na amsa mashi da cewa Ga mamma nan Daddy, ku yi da ita mana, bacci nake ji. Ya ce, baki fara amfani da wayarki ba ne ba? Shin kosawa da zaman na amsa masa, ba layi ai. Mina ta ce za ta taho min da shiran nan, kilan ta mance ne. Tashi yana cewa, ina zuwa please. Ciki ya shiga, bai daɗe bai dawo yana zama miƙo min sabbin layuka guda biyu masu rijista MTN da Glo. Na ce, la a shekara da masu a gida. Jiya na siyo miki su, na mance ban baki ba ne ba. Ki saka a wayar take. Na ce, Daddy, na gode. Na ce bana so fa ko Janna. Allah ya baka haƙuri, to sai da safe. Na ficewa ta ina mamakin sa, duk wannan rawar kafa ta mece ce? Ni kam na yi alƙawarin duk wanda tsotsayi sa ya furta yana so na ko zai auren, wallahi ba su sanin zadda zan haɗa yana yana na feci a gida. Ban saka layukan ba, kicin na je na haɗa Golden Moon na sha don bana jin cin abu mai nauyi. Mun daɗe ni da Mina ba mu bacci ba, tana bani labarin sabon saurayinta da suka haɗu. Ni ina kallo har na gaji. Na kace nace ni kan bacci zan yi, ban sani ba. Ina kwanciya ta ɗauko wayata tana saka min layukan, sai da safe na gani. Ta yi min setting ɗin komi da komi, ta sauke min apps da chat apps na touch. Godiya ne mata sosai kawai. Ba mu samu mamma a gida ba, ta fita. Na sake mamaki, tabbas akwai abin da ya faru ita da Daddy. Mamma ba ta wannan asubancin ta fita aiki. Mina ma ta yi mamaki, ta ce, mamma kuwa ba ta wannan sammakon, ko ba ta makara ba 8 ta fita, amma yanzu kawai 7:15 a ce har ta fita. Haka muka gama da rumniyan mu muka fita zuwa yin hoton. Wannan kenan. To cikin ƙanƙanin lokaci na shiga makaranta a nan Kaduna. Dukkan wasu hidindimun karatu na suna wuyan Daddy, kamar yadda duk wata ƴa mai gata take a gaban iyayenta ake mata komai. Haka Daddy yake. Ban yi biyu ba da fara zuwa ba kuma ya siya min laptop. Ta fita Mina ma girma, ta mai Apple ce, ta da kuma Lenovo ce. Tabbas banda abin da zan biya su da shi hidimar da suke min shi da mamma, amma ina musu addu'a kullum in na yi sallah. A hankali kuma sai na fara rage yawan tunanin Asad, duk da ban isa na hana zuciyata tunaninsa ba. A duk sadda na kasance cikin tunaninsa da na gida da na abin da ya faru a cikin shekara 2 da suka gabata, ina kasancewa cikin wani irin yanayi marar daɗi, sai in kwana 3 bana lafiya. Sai da mamma sai kamar za ta da kan na sassauta ma kaina, don jini na har rawa yake yi, jikina har rawa yake yi. To a ɓangaren su Abba a can Kano kuma ba na iya cewa ga abin da ya faru, don daga ranar da suka tafi ban sake sanin halin da suke ciki ba. Muna dai chat da Hindu wani lokacin ma mai waya, ban tambaye ta ba, ita ma bata gaya min ba. Ta ce ta shiga biyu ke kusan level ɗin mu ɗaya ma. Yanzu har mun gama first and second semester, don karatun exam ma nake yanzu ta second semester ɗin. A hankali zaman mamma da Daddy ya soma canzawa. Shako da suke da ita a da yanzu sama sama ne, ko mamma ta fi nuna abin. Daddy shi sai dai ya ta janta da magana tana sharewa. Tun Mina bata gane ba har ranar da daddare ina karatu a kwamfuta take min magana, tace, ni kam Janna abin ne yana damuna, ko ni kaɗai na gani ne wai? Ido na kan fuskar system ɗin nace, me kenan? Mamma da Daddy mana, ban taɓa ganin su cikin wannan irin yanayin ba wallahi. Sai abin yake damuna ƙwarai da gaske. Tausayi daban sosai saboda abin babu daɗi. Ko ni haka nan da nake dai, haka nan dai nake magana nace, haka nan dai nake gani, magana ce dai ban yi ba. Na tashi zaune ina cewa, na lura tun kafin ke ki lura, kuma har tambayar ta na yi me ke damun ta ce min babu komai. To ya zan yi da ita? Kila tsakanin su ne ba sa son mu sani. Shiru ne ta tana tagumi. Cikin kwantar mata da hankali na ce, kar ki saka wa kanki damuwa, yau da gobe ce take sauya komai da komai, kowa da komai. Amma zan sake tuntuɓar ta na ji, don gaskiya bana jin daɗin haka. Da wannan maganar muka yi bacci, abin na raina kuma na yi alƙawarin sai na yi ma Daddy magana, saboda wani lokaci tare muke fita da shi. Ƙarfe 7:30 daman nake fita, yau ma mamma da alamun ba za ta je aiki ba. Ita kaɗai a dining tana karya. Na zauna yana gaida ta tana cewa, boko mai tada mutum tun da sassafe. Dariya ne ina fara haɗa tea ɗin na ce, bari ke dai mamma, wala bacci baya isa ta yanzu ko kaɗan. Ji nake bana da na kwanta sai in ji ne in ji an kirawo asuba. Dariya ta mun, a yanzu an yi maganin shegen baccin ki. Nayi dariya kawai na haɗa tea ɗin na jawo breakfast, ga wainar ƙwai a kula an soya ta. Na fara karyawa cikin sauri sauri ina cewa, Allah ya sa Haruna na nan mamma, da yanzu wallahi kalula yake yi wallahi. Marar lafiya gare shi a gida, dole zai ringa kula kula ta Janna. Sai dai ki jira daɗin ku ko? Dama so nake in ji idan bai fita ba. Na yi hamdala ina sake sakin jikina in yi in gama. Ina gama sai ga shafto cikin shirin sa, laptop ɗinsa riƙe da a hannunsa. Sai wayarsa. Na gaida shi na amsa, ya zauna yana ce ma mamma, "Prince, haɗa min only tea please." Hankalinsa na kan wayarsa yana son ya kira. Abin mamaki tashi ce kurin ta bar wajen. Mamaki kashe ne na bita da kallo kamar yadda shi ma ya bita din. Ransa ya ɓaci sosai kafin ta shige ya kira ta cikin kakkausan lafazi. "Maryam." Sai yau na san ainihin sunan mamma. Gabaki ɗaya ji ne na tsure a wajen. Juyowa ta tana kallon sa. Ta fuska babu walwala ko kaɗan, bata ce masa uffan ba ko bata dawo inda ta tashin ba. Jikina ya min nauyi, abin ya min wani bambara kwai. Wallahi ban saba ganin suna yin faɗa ba. Da yake haɗa mu abin da na saka ki faɗa cikin ɓaci da girgiza kai kurin tana cewa, ga Janna nan ai ta haɗa maka mana.
Ta wucewar ta kawai abinta. Kunya ne sosai akan abin da ya faru a gabana. Ajiye wayar ya tashi yana ƙoƙarin haɗawa da kanshi. Sai na ga bai kamata ba ne saurin ɗaukar flask ɗin ina ƙoƙarin haɗawa. Bai ce kuma bai jira na gama haɗa ya fara sha, ni kuma na tashi na koma ciki don na jira shi. Mina bacci take yi yau, sai tan take da lecture. A waya ya kira ni, ina gani na san ya kammala, sai na ɗauki handbag ɗina kawai na fito na bisa waje. Tunda muka ɗauki hanya ba mai cewa komai, daman kuma mun saba, sai shi ne min magana. Yau ni ce nake son na mishi magana, shi yasa na gyaran murya cikin sanyin rai na ce, "Daddy, don Allah ka yi haƙuri." Jiyawa ya kalle na amsa min, "Me kika yi min, Janna?" Ina wasa da yatsuna na ce, "Kuna faɗa da mamma, abun baya man daɗi. Mina ma duk ta damu." Tukinsa yake kamar ba zai amsa min ba, don har sannan ransa ɓaci yake. Sai ta ce min, "Kar ki shiga wannan abun, ku tsaya gefe ke da Mina, tsakanin mu ne za mu shirya." "A'a, don Allah Daddy, kar ka ce haka. Ta ya za mu saka ido muna ganin irin haka? Don Allah kuma menene, ku yi haƙuri ku daidaita. Idan kai kai mata laifi ka bata haƙuri, idan kuma ita ce ka yafe mata, ita ma za ta baka haƙuri." Murmushi ya ce, "Halinki yana burge ni, Janna, amma maman ku ba ta sakowa yanzu. Ki bar ta kawai, na yi mata laifi ne, amma duk da haka bai dace ta yi min abin da ta yi a gaban ki ba ɗazu." Jinjina kai ne na ce, "Haka ne kuma, to kai haƙuri, na baka a madadinta." Dariya yayi, "A'a, ban yarda da wannan ban haƙurin ba, sai na ji daga bakinta." Murmushi na nake cewa, "Insha Allah da na dawo zan sa ta ta huce, za ta baka haƙuri, kuma ma bai kai mata in ji idan har ba mai yawa ba ne ba." Hirar tamu kamar ma nishaɗi ta bashi ce, "Ayya, ba fa wani abu ne ba, kawai ce mata nai ta yi haƙuri zan ƙara aure. Ai ban san in sanda na furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba." "Haba Daddy, haba don Allah, me mama ta rage ka? Fi sabilillahi gaskiya baka yi mata adalci ba. Ya subhanallah, gaskiya Daddy dole za ta yi fushi sosai." "Yarinyar ba ta da matsala, ba za ta samu damuwa da ita ba Janna. Ta san ta, ta san kowa ce ita, ban ga abin ta da hankali ba. Ki lallashe ta dan ba zan iya haƙuri da ita ba." Ido na a waje na ce, "Daddy, ka yi ma girman Allah ka ce wasa kake. Haba don Allah, ni kam gaskiya ina bayan mamma, ko ma wace ce, mu dai ba ma so. Don Allah Daddy, don girman Allah ka janye maganar nan." Daidai motar mu na yin fakin cikin school ɗin mu ya ce, "Zan iya yin komai in har zan mallake ta, don haka ki ba maman ku haƙuri kawai Janna, wannan ita ce magana." To ranar ko a cikin makaranta banda walwala, maganganunsa kawai nake tuna, ban ga ta inda mama ta rage sa ba. Mace ce mai tsananin kulawa ga mijinta da gidanta, duk da kasancewa ta malama asibiti hakan bai saka ta yi watsi da gidanta ba. Tsaye take ba ga hidimarsa ba, ba ga gidansa ba, amma rana tsaka ce zai ƙara aure. Duk tsaye shekarun nan bai ƙirƙiro auren ba sai yanzu da shekaru suka ja da girmanta zai mata kishiya. Maza dai wallahi duk halin su guda ne. Na ji ma mugun haushin daɗin nake ji. Haka na wuni cikin makarantar har bana son in ga fuskar sa ba. Ba mu tashi ba sai yamma sosai. Shi da saura na iso gida a mugun gaji, wanka ne tare da alwala don ban yi la'asar ba ne sallah, na fito neman abinci. Mina na ga ta fito daga ɗakin mama, fuskar ta tumbure, gabana ya faɗi na ce, "Mina, lafiya kuwa? Ina mamma, ko ba ta da lafiya ne?" Kawai na ga ta raba ta wuce wata abinta. Ido na fito cike da tsananin mamaki na bita da kallo har ta shige cikin ɗaki. Kamar an dasa ni a wajen haka na tsaye mamaki da shock ɗin abin da ya kasa bari na tai. Na fasa shiga kicin ɗin, na nufi ɗakin mamma. Na yi knocking, ƙofar buɗe take, na shiga da sallama. Toilet ta fito, fuskar ta yi ja, idan ta ma haka alamun kuka ta yi. Na ji zuciyata ta min babu daɗi. Cikin rashin kuzari na ce, "Mamma, ba ki da lafiya ne?" Girgiza kai tana ɗaukar system ɗinta za ta fita. Ji ne gwiwuna sun yi sanyi, sun min sanyi ƙarar da ƙyar na haɗiye miyo na juya na fito. Yunwa da na kwaso kasa cin abincin ne sai na ji na kasa komawa ɗakin namu. Abubuwan kamar almara haka suka zo mu. Kicin na je na tsaye wajen sink ina kallon waje guda. Ba abin da zuciyata ke yi sai buga, baki na ya bushe, na ma rasa wani kalar tunani zan yi. Abu guda nake nanatawa ma kaina da kuma tambaya shine, me yasa duk ahalin da na shiga cikin su sai matsala, me yasa duk ahalin da na shiga cikin su sai matsala ta raba ni da su? Allah, idan laifi ne, ya Allah, ina neman sassaucin ka. Sai ko na ji ƙwalla shar sun zubo mani, ban damu ba da na share su ba, haka suka yi ta zuba. A biyo zo mun ga makoshiya na kasa haɗe sa. Wannan abu da na samu daga gare su lokaci guda tabbatar ma cewa ni ce wacce Daddy yake kiran zai aura, ni ce wacce yake cewa zai iya komai don ya mallake ni, ni ce yasa suka yi faɗa da matarsa, gashi na har yarsa ma ta nuna mun ga fuskarta. Lallai yanzu ne ya dace na koma gida, ko da baba zai yanka ni da wuƙa zan yarda da hakan, amma ba zan ci gaba da zama a nan ba na rusa musu farin cikin su kamar yadda zuwa na gidan siya Usi ya jaza mutuwarsa. Lallai na zama annoba mai tarwatsa ahali. Ina ma a ce ni ce Arfat na mutu ana haihuwa ta. Ina ma a ce ban san kaina ba, yarinya goye ce ni, da duk haka bata faru ba. Ina ma kama nake da birrai, da wani kamar Daddy ma ba zai sha'awar aure na ba. Wannan rayuwa ta fita a raina gabaki ɗayanta, na tsane ta tamkar da na tsani kaina. Wani irin kuka ya kubce mini mai tsima zuciya, har ƙirjina yana ɗagawa.
Ne kukan kamar ba zan daina ba. Maganar sahuna na ji a bayana tana cewa, "Subhanallahi Janna, kukan me yake yi a nan?" To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.